Kasance da Zinatuddin TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. To ya kamata yau mu ɗora mu biya bashi, duk da cewa basukan da ake bin mu ta mutanen Borno basukan turum ne, wato suna nufin da yawa ne. To basukan turum ne. Ana bin mu basuka tun a irin zaman da muka yi na baya, na akwai basuka kamar sun kai uku. Ga wannan magana da muka ce za mu yi ta game da mutane biyu waɗanda suka yi kyautata wa Kano, Kano ta munana musu, da waɗanda suka munana wa Kano, Kano kuma ta kyautata musu. Wannan ya kamata mu cika saboda mu ƙulla irin sa kai yadda Kano yau take yi wa Malam Kabara, tun daga Malam Umaru kakansu, tahowa kansu Malam Ibrahim na Zugune, irin hidima da suka yi wa Kano. Ita ce yau gashi Malam Abdul Jabbar ke ɗanɗana ta. Sakamakon alkhairi ne. Amma ga inda jikansu yake ciki yau. To wannan na ƙoƙarin gaya wa 'yan uwa na Ashabul Kahfi abin da garin ya gada kenan. Kusan duk wanda yake ƙasaita, yake juyawa, yake jin daɗi, wato in ka bi, in ma yana da asali, masu asalin za ka ga cutar da Kano suka yi da ƙasƙanta ta. Galibi waɗanda duk suke kan siyasa da raunin sarauta yau a cikin Kano, da za ku ji tarihinsu, waɗanda yau su ne masu mutunci, su ne masu girma, hatta layuka na garinmu na Kano, layuka da gine-ginen gwamnati da ake sa sunan wasu mutane irin su Abdullahi Wasi da sauransu, za ka ga miyagun mutane ne waɗanda cutarwar da suka yi wa Kano har tashin alkiyama wani abin da suka gina ba zai rushe ba, irin su Abdullahi Wasi. Amma yau su ne masu mutunci Kano ke ɗaukakawa. Amma ka bi titunan Kano da gine-ginen gwamnati kaf, ba ka ganin sunan wani malami daga maluman Madabo da suka shekara 100 kusan huɗu suna hidimta wa Kano ta fuskar ilimi. Kar kuma gidan Kabara ya ji labari, alhamdulillah dai an ɗan samu wata kasuwa da aka sa mata Malam Kabara. To ya kamata ce wannan babi muka shiga. Allah da ikonsa yanzu nan muna fitowa daga ofis, shi ofisa ya zo, shi da muƙarrabansa don mu zauna mu yi wannan zaman. Sai kuma na ƙoƙarin rufe ofis, wani saƙo ya shigo na murya kusan na minti ya kai 5 da wasu daƙiƙoƙi na wani bawan Allah masoyi rantsatsu daga cikin Ashabul Kahfi, kamar yadda yake gaya min. Ya ce sunansa Muhammadu Mukhtar, kuma ya ce shi mutumin Ƙaura Namoda ne. Sai dai ya ce daga Zaria ne yake turo min da saƙo, don a nan ne ya nemi lamba ta ya samu. To Malam Mukhtar ya yi 'yan maganganun shi, kuma na saurare shi da kyau. Na ji abin da yake faɗa kuma na fahimta. To a gurguje, Malam Mukhtar, abin da zan ce shine Allah bai sa mun haɗu ido da ido ka ganni, musamman a ce ɗan wannan zuwan da Allah ya yi, a ce ka ɗan zauna da ni, kuma a ce ka yi sa'a lokacin da ka zo ka zauna da ni, Ka zauna ne musamman lokacin da za a ce kamar baƙi na farko da na karɓa a Kaduna. Wannan abubuwan da kake kuka a kansu, kake magana a kansu, to da Allah zai sa ka jini kakanka ne ma ba uba akan wannan damuwar ba. Na fi ƙarfin uba, na fi ƙarfin yaya, bari in zama sa'anka cikin wannan damuwan da ka bayyana su. Wallahi cikinsu nake kuma na furta ba'arinsu. Ƙwaya ɗaya wadda ka ambata ita ce wadda ta daɗe a raina amma ban furta ta ba. To Malam Muhammad Mukhtar, zai wahala ɗaya bayan ɗaya na faɗi abubuwan da ka faɗa, don suna da yawa wurin abubuwa wannan lura kamar takwas ma kai bayanin su. Amma in ka saurare na dunkule ga amsoshinsu. Na farko dai, waccan magana da kai kusan baƙi na farko kamar yadda na ce na karɓa, kuma dukkansu mutanen Ashabul Kahfi ne. Ai abin da na fara gaya musu kenan, cewa duk da cewa ni ɗin ana mun wani duba ba'arin waɗanda suke masu karyar imani cikin fahimta da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan ce na cika tsaurarawa. A me nake tsaurarawa? Ba na da sauƙi ko na sakan cikin dukkan wanda yake da kowace irin dangantaka da Wahabiya. Wannan ɗin har akwai wani babban farfesa wanda yanzu duniya ke faɗinsa cewa na cikin sufaye, gaggan sufaye, ya taɓa gaya mun haka lokacin da nake kausasa magana akan Pantami, cewa wannan magana ta yi tsauri. Alhamdulillah, sai ga wannan farfesa yanzu da kyar ya karɓi kansa hannun Wahabiyawan da nake gaya masa maganar sassauci tsakanina da mutumin yau da shekara 1400 ya kashe 'ya'yan manzon Allah, ya kashe jikokinsa, duk kuma wani abin da yake da nasaba da manzon Allah shekara 1400 nan bai da wani aiki banda murƙushe shi, kuma bai da sassauci. Duk mutumin da yake cikin Wahabiya bai da sassauci. Saboda haka ba wai Wahabiya ba, na farko dai daman kowa ya san matsayina. Sallah kurum in na ga mutum ya yi ƙarfe 1, duk yanda muke da shi daga wannan ranar dangantaka ta da shi ta ƙare, wallahi kowa ya sallah kawai ƙarfe 1. Saboda man tashabbaha bi qaumi da masu yazancin magana da Larabci ke faɗi. Ai cewa maganar motari ne, maganar kaza, to shi motarin sallah kullum ƙarfe 1 yake tsayawa. Su ka taɓa ganin Wahabiya ba sun sassauta sun jinkirta sallah zuwa ƙarfe 2 saboda motari na juyawa? Saboda haka maganar duk wanda ya sassauta ya bi su karyayyen imani ne da shi, kuma babu ni babu shi. Wannan in tsaurarawa ne, na tsaurara kan mutanen da na riga na san matsayin manzon Allah da 'ya'yansa a cikinsu, a cikin zuciyoyinsu. To haka ake gani na. Tun muna ƙarami, Malam Mukhtar, haka mutane ke duba na don Allah ji kan Alhaji Rabi'u Tukur, wani mai gida gidanmu kuma yayanmu. A lokacin nan muna yawon maulidi da shi da dukkan sha'anunnuka wanda suka shafi addini. To akwai mutane biyu da aka yi, shi wannan mai sunansa Umar Sani Fagen nan, wanda sai yanzu ne mutane ke ganin ya shiga Hizbu Ashabu Shimali. Wallahi azimi, tun ina yaro ban yadda da shi ba. To wannan shine kissar ban taɓa yarda manzon Allah gaskiya ne a ransa ba. Shine kissar abin da ya faru ni da Alhaji Rabi'u Tukur. Mun je da shi Maulidin wani da ake ce mashi Alhaji Dan Asabe, wani batijjani ne, haƙiƙar masoyin bayan Allah, masoyin manzon Allah sosai. Wani ɗansa da tima ne. Amma lokacin da muka je maulidin, ya yi wani gida can kusa da masallacin Murtala. Ban san sunan unguwar ba, amma dai a wannan rukuni ne na masallacin Murtala da daɗewa. To cikin ƙiyayyata da rashin yaddata da waɗannan mutane guda biyu a lokacin, duk inda ka je maulidi za ka same su yayya suna faɗin manzon Allah. Amma ban taɓa sakewa a zuciyata cewa waɗannan annabin na gaskiya ne a ransu ba. Dalilina da dalili yana da yawa. To ina da wannan gabar daman sosai da rashin sakin jiki da su. Wataran muka je maulidin shi wannan Alhaji Dan Asabe. Na baka wannan kisa ne Alhaji Malam Mutaru dan kasancewa ni na kakanka ne cikin wannan zafafawar. Mun samu wannan malami shi Alhaji Umar Sani Fage da abokinsa da suka saba tafiya, duk wanda ya kai shekarunmu da ya san waye aminin nasa da suke yawo tare a lokacin. Shi aminin nasa ya rasu, shi ne kuma daman tare suke koyarwa a jami'ar Bayero. Shi kenan muka je muka same su da shi da su Alhaji Ibrahim Isa Makwarari, suna zazzaune, su wane ne duk ga suna a zaune, ya faru kuce ne duk ga suna. Muka je to diyayyenmu ne lillahi wa rasuli, dan duk wa'annan sun girme mu sosai. To amma da yake a lokacin mu ma ana ɗan duban mu da wata daraja, inda suka zauna nan ɗin muke ɗan zama. To da na je sai na je kan shi Yahaya Amin shi in fa kai ya amma ban gaisa da shi ba, na ɗauki hannuna a kan shi Umar Sani Fage. Ban ba shi hannu ba, na tsallake kawai na sami Ibrahim Isa muka gaisa na wuce. To da muka shigo mota shi ne shi Rabi'u, Alhaji Rabi'u yake gayan wannan, wai kai meye ne, me wani irin masifa ne tsakaninka da wannan mutum? Ya kama ni da faɗa cewa mutum gashi a wurin manzon Allah, nan wurin ne ake koyar da manzon Allah ɗin da halayensa, amma kai ga abin da kake yi. Na ce to ba mamaki, ba lallai ka fahimci abin da na fahimta ba, ka tsaya a matsayinka tun da ka yarda masoyin manzon Allah ne, ka tsaya haka, ni kuma ka rabu da ni tun da ina shakka. Amma dai yanzu kaga kai bana shakka, kai ba baƙadire ba ne, ba batijjani ba ne, amma bana shakkar biyayyarka ga manzon Allah saboda na san tarihinka da tarihin gidan da ka fito. Abin mamaki ne ma yanzu a ganka a wannan hanyar. Dan mutum irin ka a cikin wahabiya ya kamata a same shi, Allah ya maka wannan arziki saboda abotakar mutanen Allah. Amma kaga shi ai ɗan makarantar lungu ne, an san labari da tarihin Malam Sanin mahaifinsa, almajiran Shehu Tijjani ne na gaske. Yayansa yana nan a lokacin na ce yana nan yana aiki a gidan rediyon Kano, ana ce masa Abdullahi Sani makarantar lungu, ka san dakakken Batijjani ne. Shi Umar Sani Fagen me yasa babu abin da ya bashi sha'awa cikin ɗariƙar Tijjaniya, ba abin da ya bashi sha'awa cikin ɗariƙar Shehu Abdulkadir yake zaune haka? Idan ya yarda da su suna da inganci, ba irin ka ba ne, shi su suka haife shi, ga dukkan 'yan gidansu Tijjana ne, me yasa shi baya Tijjaniya? Me yasa baya Ƙadiriya? Ban ce wajibai ba ne, kai da baka yi kaga ba, amma shi me yasa baya yi? Na ce saboda haka akwai abubuwa da yawa da ban yarda da cewa annabin hakika ba ne. Ai kaga kausasawa sai gashi yanzu lamari yake bayyana. Baya cikin ashabu shimali yanzu, cikin wanda suka shiga gungun yanzu waɗanda suke son a murƙushe koyarwar manzon Allah da ku ba shi lokaci za ku ga shi ma shiga cikin maulidin sahabban da aka ce an fara shi a arewa. Kaga ai yanzu wanda yake ganin ina da kausasawa, ai gashi an ce sun ma fara maulidin sahabbai. Ashe ƙiyayyen Maulidin Manzon Allah rashin sassaucin da nake faɗa ne. Yanzu wanda bai da irin wannan sassauci, ɗan akuya maƙiyin manzon Allah da ya fito yake wannan abin, shine za ka yi masa sassauci. Shekara sama da 40 a ƙasar nan ana kafurta masu maulidi, yau gashi suna Maulidin Manzon Allah, amin maulidin sahabbai. Ashe kaga ba wai maganar cewa bid'a ba ne, had maganar ita ce wanda ake wa maulidin shine wato ƙiyayyarsa ce a cikin zukata da ruhinsu.
To irin wannan tafiya nake da ita, Malam Mukhtar, tun na ƙarami, ba ni da sassauci ko na sakanni. Ba wai ba kawai ga kana abota da Wahabiyya ma kawai zan ji ba na ƙaunarka. Kuma duk wani abin da Allah zai mun ta hanyar Wahabiyya, Allah ya bar shi, ba na so. Ba na yi, ba na da wannan sassaucin, ba na ƙauna, ba na buƙata ne kawai. Saboda haka wannan magana da kake faɗa, Malam Mukhtar, ai mu kakanninka ne a ciki. To abin da nake cewa, da Allah ya sa ka zauna da ni a zuwa na arewa, wannan magana ta biyu da kake yi, ai ni ne nake gaya wa 'yan uwa mutanen Ashabul Kahfi ɗin da suka zo. Na ce musu babu masifa yanzu kamar abu guda uku, amma garan tsatsin ɗan Ashabul Kahfi. Na kuma ce da su, amma fa ni ina gaya muku sunna ta ce haka, ban ce lalle kowa ya zama haka ba. Kuma daman a wancan zama da ne na baya, in ka saurara Malam Tari, ai na faɗa duk wanda ya gaishe Ashabul Kahfi akwai yanayin da ya kawo shi. Amma dai jimlar shi ta ce manzon Allah da 'ya'yan gidansa da kuma yaƙar maƙiya manzon Allah shi ne kurum hadafin, amma kowanne kuma da irin ƙaddara da Allah ya kawo shi wurin. To mu Ashabul Kahfi mu 'ya'yanta ne, mu iyayenta ne, domin tun daga sarkin yaƙi muke bibiyar wannan tajdidin na musulunci. Abin da ya kawo mu mun riga mun san abin da aka fara shi ne yanzu Ubangiji ya tajalli yake so ya cika, muka shigo jirgin a cika da mu. Saboda haka hadafi da hadafin mu zai zama daban da wanda irin zuwan da yi da irin fahimtar da yawa Ashabul Kahfin take da bambanci da mu. To na ce musu dukkan rantsatsen ɗan Ashabul Kahfi bai da fituna da musiba a yau kamar abu guda uku. A yau ɗin nan da nake faɗa, ina maganar yau ɗin da malaminmu shi Malam Abdul Jabbari yake tsare. To na ce musu musifin nan guda uku su ne. Na farko, duk wanda yake ɗan Ashabul Kahfi ne, ya zamto kuma yau yana kai kawo da sunan Ashabul Kahfi, da sunan yi wa Ashabul Kahfi aiki, yana zama ko ya yi motsi, yana furci ko ya shiru, amma saboda a cikin sunan Ashabul Kahfi. Ce to babu masifa a yau a ce mutum na aiki a yau, wannan aikin a cikin Ashabul Kahfi ba aiki ne saboda ya ga Malam Abdul Jabbari ya fita daga inda yake ba. Ce ga ɗan Ashabul Kahfi yau yana yin wani abu da suna Ashabul Kahfi, amma wannan abun ba natijarsa ya ga Malam Abdul Jabbari yau a waje ba. Wannan ku aikin ko da da addu'a ne, ko da suka alkur'ani ne, ko da hailala ne, ko da karanta duk wani abin da yake yana yi ne saboda Allah ya fidda mu a cikin wannan bala'i, ya fito da wannan malami, izamto wannan aikin yake yi yau, ya watsar da duk wani aikin Ashabul Kahfi. Wannan shine abin da ɗan 'yan boko kuke cewa priority. Izamto ba shi da wani abu yanzu da suna Ashabul Kahfi, in dai soyayya ta gaskiya ce, imanin ko ba karyayye ba ne, to zai zama wannan abin yana tafiya ne wurin ya fara ganin malam a waje. Shi ne yau priority. Duk wani aiki da mutum zai da sunan soyayyar Ashabul Kahfi, amma wannan aikin ya zamto janibin ya ga malam a waje, ni a tafiyata ina ganin cewa hankali na bai kwanta ba. Abin da na gaya musu abu na ɗaya kenan. Abu na biyu shine babu masifa ga wanda yake almajirin Malam Abdul Jabbar a ce abin da yake yi kuma ba yaɗawa ne da tabbatarwa ga koyarwarsa ba. Misali a ce ya jajirce wurin yaɗa kamar shi wancan bawan Allah da ake ce masa Najjarullahi ne ko ina zato, wannan ga ya ziyarce ni ma a Kano. Ai kwanan nan an mun waya cewa ma an daɗa kama shi, shi ma kuma da ya zo kaga ai ya yi mun bayanin cewa sun sa shi a gaba.
To ai kaga duk motsi da tashinsa shine yaɗa Malam Abdul Jabbar koyarwa, wanda saboda wannan ɗin ne aka kama malam aka rufe shi. To ya zama abinda Nijarun nan yake yi, Nijarun lahi nan yake yi, yaɗa kalmomin a ce shine muke yi yau. Duk wani soyayya ta Ashabul Kahfi ta zama wannan abubuwan guda biyu ne yau. Duk aikin da zamu malam ya fita ko kuma yaɗa koyarwar furce-furcensa da koyarwarsa su shiga ko'ina cikin duniya ta duk hanyar da mutum yake da iko ya yi. To idan ba ɗayan biyun nan ake yi ba a yau da sunan soyayyar Ashabul Kahfi, to ni ina ganin cewa hankali na bai kwanta da cewa su Ashabul Kahfi ake yi ba, manzon Allah yake wa, hankali na bai kwanta da wannan ba. Amma in ga mutum duk motsin da yake yi shine ya ga malam yau yana waje, duk motsin da yake yi ya ga cewa koyarwan nan da ita ce ake so a datse tana ci gaba. To a yau nake yin magana, in ba wannan yake yi ba ina da shakka cikin abin da yake yi saboda soyayyar manzon Allah da soyayyar Ashabul tafiyar Ashabul Kahfi yake wannan. Amma fa ni ina faɗar matsayata ne, kuma ina faɗa ma abin da na faɗa wa waɗannan mutane musifu guda uku. Wannan musifa ta farko kenan ne a wurina, ɗan Ashabul Kahfi ya zama abin da yake ba don malam ya fita ba ne. A yau nake magana, abin da yake ba yaɗa koyarwar malam, wani abu ne daban yake amma da suna Ashabul Kahfi. Wannan hankali na baya wurin ko kaɗan. To abu na biyu, musiba ta biyu ita ce wadda alhamdulillahi har aboci ma da na yi baƙi daga mutanen Guru ne ko shi wani barista Bukar da ya zo da wani babban malami daga maluman Ashabul Kahfi ɗin, na manta sunansa, malam zai mun afuwa, na manta sunansa. To abinda na faɗa a Kaduna nan na maimaita musu a Bauchi, musamman su waɗannan baƙi guda biyu daga Guru. Mutum na magana kan musiba ta biyu ga wanda yake rantsatsen ɗan Ashabul Kahfi. Musiba ne wannan abu na biyu da zan faɗi shine an tsare Malam Abdul Jabbari cikin kalmomin sharri da sharruka da aka ɗora masa. An kai shi an ajiye shi a inda yake yau saboda dalilai ƙwaya biyu ne kacal, amin saboda dalili ƙwaya ɗaya ne kacal, bai kai biyu ba. Dalili ɗaya ne tak, shine harshensa yana rusa hanyoyin neman abincin wasu mutane wanda ba sa ci su sha, ba sa shiga mota su yi gidaje, ba sa auren mata da suke so, ba sa samun girma cikin al'umma, sai sun sai da rigar rusa girman manzon Allah da rusa addinin musulunci da rusa 'ya'yan gidan manzon Allah. Su shine ci da shansu. Abin duk da zai yi faru manzon Allah ya zube 'ya'yan gidansa ba a maganar su dama. Alƙur'ani daman wasa ne. In dai za su samu abin da suke so, su shiga mota da sanyi a cikinta, su sa wankakkiyar shadda, su ci na duk abinci da nama a ciki, in dai za su samu wannan, ko menene za a yi wa manzon Allah a yi masa, ko me za a yi wa musulunci a yi masa. Wannan kanyar neman abincin ita ce harshen Malam Abdul Jabbar ke rusawa. Babu wani abu da Malam Abdul Jabbar yake ban da wannan rusa hanyoyin abincinsu. To kama shi a tsare shi shine saboda rufe bakinsa, aika shi ma lahira, don tun yi ittifaki in ya shiga nan suna bukatan kawai su aika shi lahira ne. Amma meye dalili? Saboda yana rusa musu hanyar neman abinci. Wallahi lazim shi kenan. Babu wani abu, karka daɗa, karka rasa, karka rage. Dukkansu sun sani suna bukatan kashe shi ne saboda yana rusa musu hanyar neman abinci. Ko me zai samu manzon Allah a yi ƙyale su inda za su ci shinkafa da nama shi kenan. To masifar a nan Malam Muhtar ita ce, na gaya ma abin da na gaya magabatanka kafin ka yi wannan magana taka ta yau. Kuma na gaya ma don baka kusa da ni da za ka ji wannan maganganun ma a bakina. Masifar ita ce daga tsare malam sai ya zamto kuma dukkan bakunan nan shiru.
A fahimtar mu shekara 15 ko 17 ko 18 ɗin nan da ya yi yana rugurguza hanyoyi na makiya manzon Allah, yana gina hanya totar zuwa ga manzon Allah. A fahimtar mu ya ƙyanƙyashe zakaru wanda muke ganin alhamdulillah yau ko babu shi, wato wannan zakaru wanda za su kare mana girman manzon Allah da addininmu ya riga ya ƙyanƙyashe su. Mu shi'urin mu kenan. Amma daga tsare shi ji kake tsit, wanda abin da ya kamata shine a ce an rufe bakin malam saboda an tsare shi, saboda an rufe bakinsa, ana rufe shi nan a ji kuma bakuna 100 daga cikin zakarinsa sun buɗe, zakarin da ya ƙyanƙyashe sun fara cara gabar da yamma, kudu da arewa. A ji a cewa daga Haɗeja an buɗe wani majalisi gagarumi ana dandakar hadisan ƙarya, ana fito da hadisai waɗanda su ne haƙiƙanin hadisan manzon Allah. A ce daga Guru haka ake yi, a ce daga Bauchi haka ake yi, a ce daga Potiskum haka ake yi, a ce daga Yoba haka ake yi, a ce daga Nijar, daga Ghana, saboda dukkan masoya Malam Abdul Jabbari 'yan Ashabul Kahfi ya kai ga wannan ƙasashe. Kuma Malam Abdul Jabbari ai ya gama nasa, ya koyar da yadda ake bahasin ai, ya nuna hatta makiya waɗanda suke wato Tijjaniya salafiya ɗin, 'yan uwanmu wanda yau suka koma salafiya ɗin, makiya Malam Abdul Jabbar waɗanda yau suke zage-zage, suke zagin wahabiyawa, suke ƙura wahabiyawa, suke rigima da wahabiyawa, ba su samu damar samun nasara ba sai da suka ɗauki usulubin da Malam Abdul Jabbar ne ya koyar da su. Dukkan su in ka saurare su, dalili kafin koyar da su ba su san cewa za ka iya yaƙar bawahabiya da littafinsa ba. Shi ya fito musu da wannan littafin Ibn ɗan Taimiyya da littafin na Abdulwahab kaɗai ya isa ka yaƙi wahabiyya ta mutu. Shi ya koya musu, don ba sa yaƙin da wani abu banda littattafan wahabiyawa ɗin. Shi ya koya musu. To hatta maƙiyansa na waje da shi suke yaƙin, to ina kuma ga zakarin da shi ya kwancin su ya ƙyanƙyashe su. Abin da na yi zato ko muka yi zato shine an rufe bakinsa saboda wannan rusawar da yake, to ana rufe shi kuma a ji bakuna 100 aka buɗe. Wannan shi zai sallaja masa rai, ya sallaja mana rai. Me yasa? Saboda shi ya gama nasa. Bahasin ya nuna ma yanda za ka mai da a ta zama ba, ya nuna ma yanda ba za ta zama ca, ya nuna ma yanda za ka mai da ca ta zama da, ya nuna ma yanda za ka mai da ca da ɗin ta zama a, ta zama e, ya nuna ma yanda e za ta zama fa. Ya gama nasa ai. Amma yin shirin nan na gwada ashe da Allah na ɗauke malam ɗaukewa ta har abada, shi kenan dama ashe abubuwan haka za su zama abin da mu muka lura da shi kenan. Amma kamata ya ana tsare shi, tunda a cikin zakarun da ya kwancin ai akwai gaggan da suke iya karantawa su karanta su fassara, suka san larabcin da za su iya gwargwadon nasu. Wannan abin da ba a so a ji cewa an ɗauka karatu ya tashi a cikin birnin Kano, akwai majalisai, ba wai wanda aka saba tun malam na da rai ba, a'a, ba majalisan da wato mutanen Ashabul Kahfi a garuruwan suke yi kafin malam ba, a'a, yanzu ya zama fresh. Wannan abin da aka tsare shi dan sa a ji cewa an ɗauka gabar da yamma, kudu da arewa. Me aka tsare shi dan sa? Cewa ba dukkan hadisin annabi da ake nasabtawa annabi ne hadisinsa ba. Miliyoyin hadisi ƙarya ne. Ba dukkan mutumin da za a ce sahabin manzon Allah ba, manzon Ubangiji da kansa ya saukar da sura, suratul munafiqina. Wannan sura bata sauka zamanin tabi'ai ko tabi'ut tabi'ai ba, ta sauka ne lokacin manzon Allah da sahabbansa. To suwaye musharu ilaihi, suwaye munafikan da ake yin magana? Ubangiji na magana ne cewa munafikai za su zo nan gaba, yake gaya manzon Allah, yake cewa qalu nashhadu annaka rasulullahi. A gaba ne za a fito annaka rasulullahi za a faɗa, ko a zamanin da waɗanda yake tare da su ne. Ya yi sura aka kira ta ta munafukai.
To ya kuma munafiki zai zama sahabi? Ta yaya munafiki zai zama sahabi? To a ce wannan karatu shi aka ci gaba da shi. Wanda suke Kano, birnin Kano, majalisan su zama daban-daban. Wanda suke Gashuwan daban, wanda suke Azare daban, wanda suke Bauchi daban, wanda suke Gombe daban, wanda suke Gongola daban, wanda suke Ghana, wanda suke Niger, kowa ya a ɗauki majalisai. Wannan ya zamto yana fito da wato Banu Umayya da sharrinsu, wannan yana fito da gurɓatattun hadisai, wannan yana fito da girman martabar 'ya'yan manzon Allah, wannan ya zamto wannan dan suka kulle to su ji bakuna dubu kuma sun buɗe. Wannan shi kansa zai sallaja masa zuciya. Mu kuma mun san cewa Malam Abdul Jabbar yana nan ko yanzu Allah ya ɗauke shi. Kuma muradin da kenan duk kokawar da yake yi shine ya haifar da wanda za su wuce wurin ma da yake. To amma sai gashi tsit. To wannan masifa ce, babban bala'i ne. Dalilin da yasa ya zama bala'i shine na farko ba mai ƙarfin zuciya kamar sa. Ai yana faɗa cewa wannan hanyar daman ta gaji kisa, ta gaji ɗauri. Yana sane kuma cewa yana shirye da kisan, yana saurayi da ɗauri, yana shirye da ɗaurin. Bai girgiza ba in dai saboda manzon Allah ne yana shirye. To ya zama shi kaɗai ne jarumin kenan, tunda yana sane da hannun za ta same shi amma bai sassauta ba, kuma yanzu in ya fito sai dai abin da zai karu. To mu da ya ƙyanƙyashe me muke yi? Yana gwada shi kaɗai ne jarumi kenan. Da yau Allah ya ɗauke shi abin da zai tsaya kenan. Wannan za ka iya fassara lamarin ka dube shi haka. To kaga aiko wannan babban bala'i ne. To wannan shine musiba ta biyu, Malam Butar, wanda na yi maganar amma tun da baka kusa da ni ba za ka iya sani ba. Musiba ta uku ita ce wato yanda gwamnati, wanda jagoran gwamnatin nan, idan Allah ya sa ka lura da kyau da rayuwarsa, za ka ga Ubangiji ya yi masa wani arziki da bai yi wa kowa cikin bayansa ba. Ina maganar Ganduje. Allah ya yi masa wani baiwa gagaruma mai girma wanda bai yi wa sauran bayansa ba. Ita ce ya yi masa kwakwalwar akuya, ya yi masa kwakwalwar bunsuru, kuma Allah ya yi masa zuciyar da Allah ya yi zuciyar kuma ya tsine mata. In ka lura da shi za ka ga Allah ya masa waɗannan manya-manyan baye-baye, saboda ba shi da wani aiki ɗaya mai albarka. Ɗaya bai da aiki ƙwaya ɗaya wanda akwai albarka a cikinsa. To abin da nake faɗa, mutum mai irin wannan sifa da kuma gungun ashabu shimali da suke tare da shi, ai kowa dai ya ga irin ayyukansu, ba wai abu yake ba. Tsirara a fili yake sun zaɓi duniya akan lahira. A fili yake sun zaɓi duk abin da zai same su a lahira ya same su, don saboda sun taka manzon Allah da 'ya'yan gidansa, sun yadda komai zai same su, in dai miya za a ci da nama, sun yadda komai ya faru a lahiran sun shirya. Ai a fili yake, wannan ba yake ba. To abin da nake faɗa, irin waɗannan mutanen su ne wai suke da matsayin da suka raina mu. Rainin nan ina yin magana ne akan an ce an tsare Malam Abdul Jabbari saboda wai ya yi laifi. To mu ɗauka an tsare Malam Abdul Jabbari saboda ya yi laifi. To sai a gaya mana kuma masallatansa da makarantunsa su kuma wani laifi suka yi. To a nan rainin yake. Abin da ya sa ya zama raini shine ina tunanin akwai gaggan manya tare da Malam Abdul Jabbari, akwai gaggan 'yan boko, akwai gaggan lauyoyi, akwai gaggan wanda suka san abin da suke yi, wanda tun daga dokoki na Majalisar Ɗinkin Duniya, ka zo dokoki na AU, African Union, ka zo dokoki na ECOWAS, ka zo dokoki na Najeriya, ka zo dokoki na jihar Kano ɗin. Babu wata doka da ta ce idan mutum ya yi laifi masallacinsa ma da makarantarsa ta yi laifi a rufe. Amma saboda raini, an raina matsayin wanda suke tare da Malam Abdul Jabbar, aka yi wannan abun kuma ya yi wannan bala'i ne.
Dan wannan ɗin bai faru ba sai bayan tabbatar da cewa an raina ajawali da irli da hankali da ɗan adam takarma wanda suke Ashabul Kahfi. Dan ba dan an raina su ba, babu ta yadda za a ce wane ya yi laifi masallacin sama da makarantarsa ta yi laifi a rufe. Babu. To, a nan Allah sai kuma ya fitar da wata karama da ta nuna cewa ka yadda ko baka yadda Malam Abdul Jabbar waliyin Allah ne. Domin akwai wani abu tun wurin shekara 4 ko 5 yake ta rigima a kansa. Ni da kaina ina cikin wanda farkon fari nake kai kawon ya za a yi wannan abu ya yiwu haka. Sai gashi Allah yana bayyana mun Abdul Jabbar bawan Allah ne, waliyin Allah ne. Ittaqi firasatal mu'mini innahu yanzuru bi nurillahi nan Allah ya sa a ƙirji da harshe da idan Malam Abdul Jabbar. Wato maganar Ƙaribu, yana zargin Ƙaribu ne ya ɗauki ran Malam Aliyu Hawwasu. Abin da ya sa karamar ta bayyana a nan shine Ƙaribu a yau mai hankali da mahaukaci na cikin gida da na waje ya fahimta Ashabu Shimali dai babu abin da gungunsu baki ɗayansu suke so banda ganin Malam Jabbar bai da rai. Amma wanda ya ƙunsu yake da buƙata ya ƙagauta sai ya ga Malam Jabbar bai da rai, babu kamar Ƙaribu. Babu kamar Ƙaribu, babu kamar Ƙaribu, babu kamar Ƙaribu. Babu wanda ya ƙagauta ya ga Abdul Jabbar bai da rai kamar Ƙaribu. Ai ba Ƙaribu, bari in gaya muku wani abu da ya faru kamar watanni 3. Malam Jabbar an tsare shi bai fi wata guda ba. Wani lamari na gaggawa ya taso a Bayero, a jami'ar Bayero, wanda dole sai na zo Kano. To da na taho akwai wani kakanmu, kaka ne a wurin yanzu ko uba, wani dakta wanda yake daga cikin almajiran Amirul Jaish. To ya ji labarin wannan littafi na Malam Kabara. Wani jikansa ya haɗa mu da shi muka yi waya, ya ce yana so in kawo masa wannan littafi. To sai na biyo ta Kaduna na ɗauko wannan littafi. Ina Kaduna sai na kira wannan aboki namu, saboda tare dukkan wasu itikakat da muka yi na Dala'ilu da yawace-yawacen Dala'ilu duk tare muka yi da shi. To amma shi yanzu yana nan yana tare da Ƙaribu, shi ma Tijamin Ƙadiriya Salafiya ne. To in na shigo Kano kawai zan je in yi abin da ya kawo ne in fita. Ba zai yiwu in ɓata lokaci ba. In yamma ta yi min damar nufi na in kwana da asuba in fita. In kwa na gama lamarin kan la'asar zan ɗauki hanya in dawo in kwana a Jos sai in wuce. Haka ne niyya. Saboda haka sai na kira shi na ce to da Allah ga Dakta Wani ya ce min in zo masa da saƙon littafi, ni kuma in na zo Kano zan wuce Bayero ne kawai in yi abin da zan yi in koma. Ka taimake ni zan zo tun da ta ƙofar unguwarku zan wuce, sai in baka littafin mu kira shi in gaya masa sai ka je ka kai masa, do Allah kai mun wannan. Shikenan ya kwai cika min alƙawari, na zo na same shi yana jira na. Yana zuwa sai ya buɗe mota ya shigo. Ka gaisa lafiya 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 la wallahi lallahi daga shigowarsa kalmar farko wallahi da ya fara bayan gaisuwa, kaji abin da ya sa mutumin ka ko kaji yanzu harshen sa ya ja masa, alhamdulillahi yanzu muna jiran hukunci ne. Wato yana maganar Malam Jabbar harshen sa ya ja masa za a kashe shi. Dan ya faɗi wannan sau 8 ina lissafawa za a kashe shi sau 8 ya faɗa. To sai na canja masa fuska, na ce ba abin da ya kawo ni ba kenan, ka karɓi littafi ka je, kar ka yarda mu shiga wannan magana malam wane, ba na son wannan magana. Maki wanda makiyin sabon manzon Allah, makiyin manzon Allah, zindiki kaza kaza. To dai har magana ta kai wurin da nake ce masa kai ka saurara ka ji, babu dokar addini bare dokar ƙasa wacce saboda tsare Malam Abdul Jabbar nan babu wata dokar da ko zagin Malam Abdul Jabbar ta ce a yi saboda wannan abin da ko zaginsa ba za a yi ba. Doka ta ƙasa babu abin da za ta yi masa ko zaginsa ba za ta yi ba.
Wallahi al'azimu da na faɗi wannan sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba za a kashe shi ba. Billahi wallahi billahi wallahi haka yace. Idan sai ya ja saboda ba za a kashe Abdul Jabbar ba, billahi allazi la ilaha illa huwa. To idan wato 'ya'yan tsakin ƙaribu hankalinsu zai tashi saboda an ce ba za a kashe Abdul Jabbar ba, ina ga ƙaribu. To wannan ita ce karamar Malam Abdul Jabbar. Da muna kokwanto, yanzu ba wanda ya ƙagauta ya ga Abdul Jabbar bai da rai kamar ƙaribu, wallahi. To magana ta ɗaya kenan. Ta biyu kuma, ƙaribu ya tabbatar da cewa ya kashe Abdul Jabbar. Ta ina? Shine daga cewa an tsare Malam Abdul Jabbar har ya fara kama gadon masallacin Malam Abdul Jabbar. Kaga wanda yake nuna maka girman fasikanci na ƙaribu ya kai inda ya kai. Allah yana nuna maka Allah ya masa sarbin imani, ya masa sarbin hankali. Allah ya yi wa ƙaribu sarbin imani, ya masa sarbin hankali. Daga kama Abdul Jabbar ba kunya ba shi, ko ɗigon kunya, ɗigo na kunya babu. Ana kama shi ya fara kama masallaci. Ka san banda tantirin mara kunya, tantirin mara imani, babu wanda zai wani tantirin wanda Allah ya cire ya masa salbin imani daga dukkanin wato jijiyoyinsa da dukkanin ƙofar gashinsa. Allah ya zare masa imani, ya zare masa kunya, ya fara dakawawa cikin abin da ba uwarsa ce ta gina ba. To wannan yana nuna maka karamar Abdul Jabbari, cewa ƙaribu shi ya kashe Hawwasu. Yanzu gashi yana ganin har an kashe Abdul Jabbari tun da har ya fara dakawawa kai. To abin da nake faɗa a nan, yadda aka raina mu, aka raina mana hankali da sanin ba mu san wato ba abin da za mu iya, da kuma fahimtar a fahimtar su ban ma san me muke yi ba. To sai ka tambayi kanka, ai wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Dalili, ina gaggan na tare da ni a san na dai na san ko zannan Kano yana tare da tafiyar Malam Abdul Jabbar iyakar yi. Shi ya sa ma da littafi na wallahi izala shin ya halatta a bi su sallah, shi zannan Kano na sadaukarwa da littafin, saboda na san rukunsa da manzon Allah da 'ya'yan gidansa, kuma bai kafarsa ba ta yi rawa ya bi Ƙadiriya salafiya ba. Dalilin da ya sa na sadaukar masa da wannan littafi kenan. To ina su zanna suke, ina gaggan 'yan boko da cewa wannan taɓaɓɓe la'anan ne zai iya raina hankali ya yi wannan abin da ba shi cikin dokar ƙasa baki ɗayanta, kuma ya yiwu masallacin yana nan a rufe, makarantun suna nan a rufe, har ma ana tunanin daka musu bawa ba don wasu dalilai ba. To wannan ita ce musiba ta uku wadda Malam Mutari tun na yi maganarta. To tun da baka kusa da ni ba za ka iya sani ba ai. Kaga kenan in ka lura dukkan tambayoyinka da maganganun da kai ka ji na amsa su, kuma na nuna cewa wato nisa ne ya sa baka san su ba, ko ba zan baka zauna da ni ba, shi sa kake ma wannan magana. Ai ni kam kakanka ne Malam Mukhtar akan wannan abin da kake faɗa. To sai maganar addu'a da kai, gaskiya ne, ba kai kaɗai ba, kusan dukkan wanda yake Ashabul Kahfi idan kaza da kaza ya faru za ka ji yan uwa dai na faɗin mu abin da muka dogara da shi shine addu'a, mu abin da muka dogara da shi shine addu'a, mu abin da muka dogara da shi shine addu'a. To wannan shine makamin da manzon Allah ya bar mana. Ba mu da wani mumini bai da wani makami sama da addu'a. Amma akwai wani abu daga cikin sunnoni na Ubangiji. Ubangiji baya sauya sunnarsa. Wato idan ka dubi wani littafi, ban san irin ko tsakutsanka ba Malam Muktar, ka duba wani littafi na wani bawan Allah da ake kira Barista Usman Mej Jane. Mutumin Taraba ne, ina zato zuwa yau ɗin nan ba mamaki yana nan da rai, amma dai sanda ya wannan littafin yana da rai. Wato tsohon fasta ne.
Ko da yake Najeriya kuna cewa pastor ko, da Kirista ne ya kai har mukamin pasta ko kuma pastor za ka fahimta ta. To Allah kuma ya masa arziki ya musulunta. Ya rubuta wani littafi da ya masa suna The Transfer of God's Kingdom from Jerusalem to Mecca. Cikin wannan littafi Usman, Barista Usman yake cewa wato akwai wani abu da 'yan boko kuke kiran shi confluence ko, wato wata mahaɗa wanda addinin Musulunci da addinin Kirista sun fahimci akwai wani abu wanda ake kiransa imani gurɓatacce. Ya yi amfani da kalmar corrupt faith, wato a cikin imani akwai wanda yake gurɓatacce ne. To in an faɗi haka sai ka ga kamar ya za a ya ce akwai imani gurɓatacce. Amma idan aka yi sharhi, aka yi sharhi, sai ka ga eh, zai yiwu haka ne. Misali, bari a gurguje, kar a ce min lokaci ya yi. A gurguje, Malam Usman Amin, Malam Mukhtar, misali a ce kana son Allah ya baka 'ya'ya guda biyar kafin ka rasu, kai fatanka ka sami 'ya'ya biyar, saboda kana da wasu sunaye da kake so ka sa takwara guda biyar. Allah ya baka 'ya'ya biyar, sai ka je wani wurin gundumemen malami wanda a wurin ka masanin Allah ne ta ƙi, sai ka gaya mishi, ga ta malam, wallahi lazimi a duniya ba abin da nake so Allah ya cika min kamar 'ya'ya biyar, saboda ina da wasu sunaye biyar da nake so in sa. Sai ce maka ba ai wannan abu mai sauƙi ne a wurin Allah. Ubangijin da ya ba wani 'ya'ya 10 ma har fiye da haka, ai wannan ba komai ba ne a wurin Allah. Ga hanya mai sauƙi, ka je kai ta sauka Alƙur'ani dare da rana, kai ma ai ta sauke maka. In Allah da za ka sami 'ya'ya biyar cikin wurin sanyi, kai ta addu'a, ita kama Alƙur'ani, kar kai sassauci, Allah zai baka 'ya'ya biyar. To akwai wani musulmi da zaka ce masa ya nemi wani lamari da Alƙur'ani ya shakka? Amma a hankalce kai kana ganin kai ta sauka Alƙur'ani shine zai baka 'ya'ya biyar. To da ka tashi kuma sai ka tafi wurin wani daban, shi kuma wanda bai ma san komai ba na addini, sai ka kai masa wannan shakawar the same, ka ce masa ga abin da kake so Allah ya maka a rayuwanka, ba ka da wani buri kamar 'ya'ya biyar, saboda kana da wasu sunaye biyar da kake so ka sa wa 'ya'yanka. Wannan mutum sai ce ba wannan ai mai sauƙi ne. Sai ka ce masa ta yaya? Shi kuma sai ce maka ka je ka yi aure. To don Allah cikin mutanen nan guda biyu, malami masani da ya ce dage da addu'a da karanta Alkur'ani, da jahili wanda ya ce ma ka yi aure in kana son 'ya'yan biyar, wane ne ya yi aiki da Alkur'ani? Wannan saboda ya san ƙaddarar ka samu haihuwa Allah bai saka ta cikin kai ta addu'a ka zauna ba, Allah bai ƙaddara haka ba. Allah ya ƙaddara zai baka 'ya'ya in ka bi sunnar da ya sa ya gindaya yake ba da 'ya'ya ta hanyarta. To kaga wannan shine ake kira wato gurɓataccen imani. Cewa kawai ka dogara in kai addu'a komai zai yiwu. Misali na biyu, Malam Mutar, kai ta addu'a so kake Allah ya raba ka da talauci, kai ta addu'a. To ai Ubangiji cewa ya ce ittaqillaha thumma istaqim ko tawakkal ala Allah thumma istaqim, duka ɗaya ne. Da ya ce in ka dogara da Allah kuma sai ya ce thumma istaqim, ma'ana in ka yi addu'ar kuma sai ka bibiyi atharin da shi ne Allah yake cika addu'ar. Misali, ɗaya ya zauna ya ta addu'a, Allah ka raba ni da talauci, ya ta sauka ƙur'ani, ya ta addu'a, ya ta laɗifu, ya ta laɗifu, ya ta laɗifu. Ɗaya kun bayan kowace sallah ya nemi Allah ka yanke min wannan talauci, ka bani hanyar da zan sami abinci. Shikenan kawai sai ya samu ilhama a zuciyansa cewa to me zai hana in dinga fita daji kilomita 10 ko 15, in je in samu push-push in dinga saro itace in kawo gari in siyar. Sai ya samu wannan ilhama. Je ka garin Damaturu ka gani da sassafe, ka ga inda samari ke tura push-push na tafiya daji.
Da ya rana kaga suna dawowa da kemin na itace, sun yi itace a daji. Kaga ashe duk wanda ya je daji ya yi itace ya zo gari, in Allah da ba sha'awa 1 zuwa 2 zaka ga naira 2,000 zuwa 2,500 a aljihunsa. To ashe kaga samun ilhamar ka je ka yi itacen nan na nuf shine ijabar da Allah ya yi. Allah ya amsa addu'arka sai jefa maka haske, je ka kai itace. Wanda duk ya itace ya zo ya samu naira 1,500 ko 2,500, ai ya yi ƙoƙari ya ci naira 500, gobe da safe ya koma ya dawo, kaga ya bar 2,000 aljihunsa, ya dawo za ka ga dai a kwana 10 in Allah da zai kwanta akan 10,000 a kwankwasansa. In yi wata ɗaya za ka ga yana kwanciya akan wurin 40,000 a kwankwasansa. Allah ya karɓa addu'a su ko bai karɓa ba? To ai haka Allah yake nufi. Kaga wancan wanda ya zauna bai zama sun mastaƙin ba, yana ta addu'a yana zaune so yake a ƙwanƙwasa a bashi alajin gawata malam ga 10,000 ga dubu ta haka ne yake zaton za a dinga kawo masa. Kaga ai ya samu imani gurɓatacce. Kamata yayi in yi addu'ar kuma ya san Ubangiji ya ƙaddara yadda yake gudanar da lamura. Wata rana da cibawa wani malami, Malam Abubakar, ina zaton sunansa Malam Abubakar, babban limamin Tamburawa ta yamma, ina zato suna da Tamburawa gabar da ta yamma, to Tamburawa ta yamma. Ko wani abokinmu Malam Ali an ce min ya rasu, to yayansu babban yayansu ina zato shine babban limami na Tamburawa yamma. Muna samari mun je maulidin shi, yake mana wani karatu, yake karatu a wurin maulidin, yana magana kan ƙaddara. Zuwa yau dai Allah bai sa na karanta wannan karatu ba, amma babban malami ne kuma ya mana wannan karatu. Yana ba da labari, ya ce Annabi Musa alaihi salamu ya sami wato wani ƙurji ya fito masa. Da Hausa muna cewa da ƙurjin nan menene ake ce da shi, irin ƙurjin nan mai yin maruru yawa, sankiyo, maruru sankiyo, maruru ya fito masa. To sai zama wannan maruru ya zama vogue, abinda Bature ke kira vogue. Me vogue da Hausa? Vogue, Vogue. Yawwa, yayi sankiyo yayi, wato gidan kowa akwai. Ka san akwai wani ciwo wanda za ka ga ya faru a lokaci mutane da yawa ya kama su. Wani lokaci kamar Apollo ɗin nan, ciwon ido nan, sai ka ga cikin mutum 10 mutum 3 ko 4 suna yin shi. A gida ɗaya ma sai ka ga mutum 2 ko 3 suna yi. To irin wannan annobar ce ta faru a Masara a wannan lokacin. To Annabi Musa yana cikin wanda wannan abu ya fito masa a kasangalinsa. To abin da yake ba Annabi Musa mamaki, ma'abota wanda duk ya zo da ciwon yau gobe sai ya dawo babu. In ya naɗa kwarjallansa ko ya naɗa rigarsa, gobe sai ya ga ya saki. Ina ciwonka? Ya warke. Wanda ciwon ya fito masa a hannu kwana ɗaya biyu in ya zo sai ya ga ya warke. Shi kuma ga nasa ya wuce wata bai warke ba. Malam Abubakar limam nake mana wannan karatu, limamin Tamburawa. Shi kenan Annabi Musa sai ran nan ya tambaya daga cikin su, wayya kuke yi ne ku naku ciwon nan yana warkewa, ni nawa har yanzu bai warke ba, wata ya fi wata. Sai wannan mutum ya ce, ya annabin Allah, a yadda muke yi shine muna samun ganyen danya ne, shine muke dirzawa a kan ciwon. Da zafi za ka ji kamar an ɗanɗara maka garwashin wuta. To da zarar wannan mai chlorophyll da Hausa, chlorophyll, wannan ruwa chlorophyll da kuke bai da Hausa, ruwan da yake cikin jikin ganye ɗin, da zarar ya taɓa ciwon, amma kamar wuta ne, da zarar wannan ruwan chlorophyll ɗin ya shiga cikin ciwon, shi kenan insha Allah za ka ji na ta raɗaɗi. Amma ɗan sa'o'i zai dinga sauka, zai dinga sauka, shi kenan da ya sauka an ɗan samu lokaci sai ka ga ya motse. Daga ya motse shi kenan kuma sai ka ga insha Allahu ba ciwo ya tafi.
Suka gaya masa haka, Annabi Musa bai yi ba. To har aka kai dai Annabi Musa ya je munajati, tunda Musa yana ganawa da Ubangiji. Annabi Musa ya gana da Ubangiji, an sallame shi, sai ya ce da Ubangiji, kaga na kawo kukan jiya ta ya Ubangiji, ga maruru wata da watanni ya fito, Ubangiji ina kawo ƙarar wannan ciwo nawa gare ka. Ubangiji ya ce da Annabi Musa, ai ku ka tambaya cikin bayanmu wani ya faɗa maka yanda ake a warke. Annabi Musa ya ce haka ne. Ya ce to me yasa baka yi ba? Ubangiji ga ka, sai na bi waccan al'ada. Ubangiji ya ce masa haka muka ƙaddara, muka sa wannan ciwon mun ƙaddara za mu warkar da shi da wancan ganyen. Wanda duk ya samu ciwon mun ƙaddara da wancan ganyen za mu warkar da shi. Wanda bai yi ba zai zauna da ciwonsa, mu kuma ba ma sauya ƙaddaranmu saboda wani. Allah ji kan Malam Abubakar in ya rasu, in yana da rai Allah ya ƙara masa lafiya, shi ya ba mu wannan karatu. Malam Mutar, abin da nake nufi a nan shine dukkan abin da Allah ya shirya shi, to in ka yi addu'a ɗin, wato komai Allah yana ƙaddara yadda ake shi, kamar yadda na baka labarin nan. Ka je ka samu wannan ya ce maka za ka sami ‘ya'ya 5, ka yi sauka Alƙur'ani, ka yi ta addu'a. Wannan kuma ya ce maka ka ne ka yi aure. Ballantana ma a ce ka yi sa'a da ka je ka samu wanda ya ce ka yi auren, a ce masani ne cikin lamuran wato mu'amalar mace da namiji. Ka san akwai wasu mata da ake ce musu rawahai, domin masa kashi 40 ne Allah ya kasa shi, maza kuma kashi 36 a ɓangaren mazakuta da ɓangaren matutaka. To wannan ɓangaren kowanne akwai abin da yake nufi. To a ciki akwai rawahai. Rawahan nan ita ce mace wadda Allah ya mata mahaifarta ba irin ta kowace mace ba. Duk yadda aka yi, in dai haɗuwar mace da namiji ya yiwu, ita rawaha za ta ɗau ciki. In dai an yi, sai dai in nuɗufar namijin ba ta da lafiya. Sannan ita rawaha cikinta baya zubewa saboda irin halittar da aka yi wa mahaifar. In dai ciki ya ci gaba ya zubewa. Sannan rawaha in ta zo haihuwa ba ta buƙatar asibiti ko unguwar zoma saboda halittar da Allah ya mata. Kuma rawaha za ta haihuwa sau 10 jikinta bai sauya ba, lafiyarta ba ta taɓu ba saboda irin halittar da aka yi mata. To a ce ka samu wannan. Wai me? Ana ganewa da tagoshi ake gane rawaha. A kai, kar mutum wani ya ce zai mu wannan tambayar, ba wannan karatu muke da Allah bari mu shiga, kun gane dai. To a ce ka sami wanda yake gogagge kuma ya ce ma je ka aure rawaha. Misali kamar mutum ne ya ce kana so ka tara dukiya ta hanyar tumaki da sauri, to wani sai ya ce ma je ka sai akuya da ɗan akuya. Kaga ai kafin ka sai rago da tinkiya, kafin rago da tinkiya su ajiye maka 'ya'ya 3, insha Allahu akuya da mijinta sun ajiye maka 'ya'ya 7 ko 8. To haka rawaha take. To a ce kuma ka yi sa'a ka samu rawa wanda yake masani ne, ya sanar da kai je ka ruwa rawaha, ka duba goshin mace kaza kaza misali. To ka gane malam Mutar, to haka ne. Mu ɗan uwa Ashabul Kahfi, abinda nake ƙoƙarin faɗa a nan shine mu yi addu'a mu jajirce, ai gashi muna ganin alamun Ubangiji yana amsa addu'o'in mu. To wannan kuma bai nufin cewa duk wasu hanyoyi da kuma su ake bi na al'ada da Ubangiji ya kaddara su kuma kar mu wofantar da su, kar mu kau da kai. Kenan waɗanda suke da ƙarfin miƙewa da addu'o'i su tsaya su ne alamun Allah ya karɓa addu'a, kuma ya tashi wasu su kuma ya ba su ilhamar bin hanyoyi shige da ficen yadda ake yi da Allah ya ƙaddara ya warware lamura. Wannan shine magana ɗin malam. Saboda haka ina nan tare da amma shi Ubangiji baya sauya lamuransa. Ai za ka duba ka gani Ibn Ata'illah al-Iskandari ko yana cewa ma taraka min al-jahli shay'an man arada an yuhdatha fil waqti ghayra alladhi ghayra ma azhara Allah kayfihi, ko naga haka yake faɗi. Wato bai bar komai daga jahilci ba, in ji Ibn Ata'illahi. Waye wannan mutumin da bai bar komai daga jahilci ba?
Shine wanda ke ƙoƙarin ya afkar da abu bayan lokacin da Allah ya shirya na afkar da abun bai yi ba. Ka yi ƙoƙarin abu sai ya faru lokacin kuma da Allah ya ƙaddara zai faru bai yi ba. To shine ya ce mutum bai bar komai daga jahilci ba. To abin da nake faɗa Malam Alam Mutar, kaga ka hana mu yau ma mu shiga, amma dai waɗannan saƙonni insha Allah muhimmai ne. To ina gaya ma ban jahilci wannan ba. Ai lokacin da na zo arewa, wallahi Malam Mutar ban so na ba arewa ba, in zai ɗauke ni wata 3, saboda na zo da shirye-shirye guda biyu wanda ba zai yiwu in bar arewa ba sai biyun nan sun faru. Na farko sai na je na ga malam a gidansa, na yi hannu da shi, mun bi duk abin da za mu bi, ya dawo gida, na yi hannu na tabbata yana cikin iyalinsa. Wallahi na yi niyyar ba zan bar arewa ba sai wannan ya faru, saboda na so in haɗa gangi na gaggayen da za mu shiga mu fita inda duk ake yi mu mami. Na biyu kuma tsare-tsare da nake da shi ni yanzu muna da tsari wanda Ashabul Kahfi zai kai ta in Allah ya yarda mafi karanci shekara 60, saboda na mun gina tsarin, mun yi wato kudandai guda uku, kowanne zai ɗauki shekara 20, wanda Ashabul Kahfi ba ta buƙatar komai sai dai zartarwa da ayyuka kawai. Mun tsara komai a kowane ɓangare. To ban so na bar arewa ba, na sani lokaci ya da Allah barin karasa, ban so na bar arewa ba sai ɗaya wato biyan nan sun faru. Cikin abubuwan nan wanda na suka na shekara 60 na samu wasu waɗanda na ɗora su akai an fara yi, don lamari wani sai kai training an fara yi. Allah da ikonsa ana cewa alƙurbi hijabun ne, kuma sai zaman mun dunuwi alƙurbi sai zaman mun ya kusantar da ni, wato zuwa ɗin sai kuma na fahimta rubuce-rubuce da tsarin da na yau Ashabul Kahfi, sai na ga ashe na shigo cikin wata makaranta da kuma na cuɗanya da 'yan uwa, sai na ga shi kansa rubutun yana neman masa rubutu. Dalilin da ya sa maka gana dawo, amma ban yi niyyar dawowa ba sai mun fara gudanar da wani abu bayan mun ga malam yana waje. To Ubangiji ba haka ya kaddara ba, amma Hausa sun ce ja da baya ga rago ba faɗa ba ne, ba me ba tsoro ba ne, ko gurin me shirin faɗa ne, shirin yaƙi ne ko shirin faɗa ne. Saboda haka malam tare ku kwantar da hankalinka, a yi mu Allah na tuba kamar yadda na gaya maka, in kowa yana zai girgiza ya bar Ashabul Kahfi, ai mu ne kusoshin riƙe ta, babu wani abin da zai girgiza mu sai mun ga alfarman manzon Allah mun kai ta inda za mu kai ta. Duk wanda zai wani abu, ai mu mun san alhamdulillah suwaye mu, kuma mu suwaye a cikin tafiyar. Babu wani abin da za a yi mu ya taɓa mana zuciya. Ko ne za ku ga kamar an ɓata mana ko kuna tsoron kaza, babu wannan. Gidan manzon Allah a ce an ɓata mana tafi, an ɓata maka ka bar gidan annabi, kai wani iri ne kai? Saboda haka ka kwantar da hankalinka, lamari yanzu na fara, kuma alfarman manzon Allah za mu juya wannan tsari, za mu fitar duk da abin da yake bara gurbi alfarman manzon Allah, saboda almar'u bi ikhlasihi. Assalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.